Rikici ya ɓarke kan nasihar da matan Kannywood suka yi wa G-Fresh. Daddy Lola ya tona asirin wani babban mutum. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici ya ɓarke kan nasihar da matan Kannywood suka antaya wa G-Fresh da sabuwar amaryarsa kan su ji tsoron Allah su bi gaskiya da gaskiya. Wannan rikici dai ya ɓarke ne bayan da wannan wani faifan bidiyo ya ɓulla inda aka ga Mansura Isa, Hadiza Kabara, Ladidi Tobules da sauran matan Kannywood suka yi wa G-Fresh ca inda suke gaya masa Allah da Annabi. Mansura Isa dai ita ne ta jagoranci wannan abu inda ta yi wa G-Fresh faɗa da kuma neman da ya bi Allah ya kuma ji tsoron Allah a aurensa, inda ta yi kira ga amaryar da ta bi Allah ita ma, sannan kuma kar ta biya wa G-Fresh faɗan social media. Babu ruwanta ta shiga faɗan social media, ita dai zaman aure ne ya kawo ta, da sauran dai wasu maganganu da ita Safiya ko kuma mu ce Mansura Isan ta bayyana. Ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, wanda kuma hakan shine ya jawo mutane suka ce ai su ma 'yan Kannywood ɗin ba sa bin Allah, har kuma za su ce wani ya bi Allah. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Social media bala'i ce, na rantsa da girman Allah za a iya ƙwace maka.
Kina ji? Ba magana social media. Kina jin mu ko?
Za a iya ƙwace maka.
Mu da kanmu mu za mu zo mu abu. Ni dai na gaya miki ba mu so.
Kara wannan rawar da kika yi a jiya ɗin ku da na gani aka yi a jiya, wannan ya zama na ƙarshe da zaki yi a TikTok.
Yawwa, ya zama shine na farko, shine na ƙarshe.
To don ba TikTok kika zo yi ba.
Aure kika zo yi, auren sunnan manzon Allah
Don nan da muka ji labarin nan da muka ji labarin iyayenki, wallahi commissioner a garin da yake cewa wallahi gidan arziki yarinyar nan ta fito, gidan masu mutunci ta fito.
Wallahi.
Wallahi abin da
Ce gidan mutunci ta fito.
Wallahi gidan arziki, gidan mutunci ta fito.
Abin da nake so da ke ki ba mara da kunya.
Wallahi abin da aka gaya mana.
Duk wayannan yan lawahan.
Duk abin da zai yi, kina ji na? Duk abin da zai yi je in ya shigo gida ya tube wannan abin da ya yi a waje ya ajiye, ya shigo gida ki yi rayuwa, ki zama ki haifi ƴaƴa albarka, su yi boko, su yi
Marasa amfani da
Wai da suke ce ba za su gani ba, sun gani an yi a idan su, ba su bari sun ba su son su gani ko to ba a yi a bayan su ba, a idan su aka yi.
islamiyya. Yawwa.
Saboda haka a ba mara ɗa kunya.
Dan Allah, ke ba TikTok ba ce ba.
Dan girman Allah G Fresh kai muke roƙo.
Yawa, mu ki ba mu yan fim. Mu ki ba mu yan fim, duk abin da za mu yi yan TikTok, abin da zai ya je yayi.
Muna roƙo ka riƙe ta amana.
Ke ba yan fim ba, ke ba yan TikTok ba. Dan Allah ki zaman aure, ki zama sunnan
Yanzu ne ma faɗan kana dukan kaina.
Yawa, ki zama aure ki, ki zama sunnan ki. Dan Allah ki kama mutunci. Shi fa zai ci gaba da samu. Duk abin da yake yi, ai hanya yake yi na samu, ya baki ci ya baki sha. To inda Allah ya kaddara cewa hanyar abincin shi kenan, amma ke ba ruwanki.
Ba magana.
Duk abin da zai kuma kake kuskura, dan Allah da Annabi, ki fito media ki ce wai ana zagin shi.
Ko an ce-
Ko ya shigo gida yana zage su, ma ki bi masa. Wallahi in yana zage, shiga daki ki kulle. In ya gama zage zage shi a social media ki fito. Duk abin da zai kika san cewa ba daidai ba ne ba, in kai shiga daki ki kulle.
Gaya mai gaskiya.
Kuma ki dinga gaya mai gaskiya. Na san shi wallahi na san shi yana ji.
Ka dinga ji, ba an An ce mata wai ba sa ɗaukan, kana ma mata Mata ba sa ɗaukan, ba ɗaukan shawaran mata, kin gane?
Wallahi tallahi yana Yana ji.
To wannan macen dole zaka dinga jin shawaran ta, shawaran mace ko duk wanda bai jin shawaran mace wallahi na tare da matsala.
Kar ki biye masa.
Because shawaran mace shawara ne mai kyau.
Ina sake gaya miki, kar ki biye masa.
Sannan kuma ji
Ina sake gaya miki, kar ki kuskura ki biye masa.
Kar ka da addu'a ka zama mijin Mijin hajiya.
Hajiya.
Eh, ka zama din, ka zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamantakewan da suka yi da mata. Social media bala'i ce, na rantsa da girman Allah za a iya ƙwace maka.
Kina ji? Ba social media.
Eh, Allah ya yi.
Wallahi za a iya ƙwace maka.
Kina jin mu ko? Mu da kanmu mu za mu zo mu abu. Ni dai na gaya miki ba mu so.
Kara wannan rawar da kika yi a jiya ɗin ku da na gani aka yi a jiya, wannan ya zama na ƙarshe da zaki yi a TikTok.
Yawwa, ya zama shine na farko, shine na ƙarshe.
To don ba TikTok kika zo yi ba.
Aure kika zo yi, auren sunnan manzon Allah
Don nan da muka ji labarin nan da muka ji labarin iyayenki, wallahi commissioner a garin da yake cewa wallahi gidan arziki yarinyar nan ta fito, gidan masu mutunci ta fito.
Wallahi.
Wallahi abin da
Sai ce gidan mutunci ta fito.
Wallahi gidan arziki, gidan mutunci ta fito.
Abin da nake so da ke ki ba mara da kunya.
Wallahi abin da aka gaya mana.
Duk wayannan yan lawahan.
Duk abin da zai yi, kina ji na?
Wayannan yan marasa amfani da
Duk abin da zai yi je yayi. In ya shigo gida ya tube wannan abin da ya yi a waje ya ajiye, ya shigo gida ki yi rayuwa, ki zama ki haifi ƴaƴa albarka, su yi boko, su yi islamiyya.
Wai da suke ce ba za su gani ba, sun gani an yi a idan su, ba su bari sun ba su son su gani ko to ba a yi a bayan su ba, a idan su aka yi.
Yawwa.
Saboda haka a ba mara ɗa kunya.
Dan Allah, ke ba TikTok ba ce ba.
Dan girman Allah G Fresh kai muke roƙo.
Yawa, mu ki ba mu yan fim. Mu ki ba mu yan fim, duk abin da za mu yi yan TikTok, abin da zai ya je yayi.
Muna roƙo ka riƙe ta amana.
Ke ba yan fim ba, ke ba yan TikTok ba. Dan Allah ki zaman aure, ki zama sunnan
Yanzu ne ma faɗan kana dukan kaina.
Yawa, ki zama aure ki, ki zama sunnan ki. Dan Allah ki kama mutunci. Shi fa zai ci gaba da samu. Duk abin da yake yi, ai hanya yake yi na samu, ya baki ci ya baki sha. To inda Allah ya kaddara cewa hanyar abincin shi kenan, amma ke ba ruwanki. Duk abin da zai kuma kake kuskura, dan Allah da Annabi, ki fito media ki ce wai ana zagin shi.
Ko an ce-
Ko ya shigo gida yana zage su, ma ki bi masa. Wallahi in yana zage, shiga daki ki kulle. In ya gama zage zage shi a social media ki fito. Duk abin da zai kika san cewa ba daidai ba ne ba, in kai shiga daki ki kulle.
Gaya mai gaskiya.
Kuma ki dinga gaya mai gaskiya. Na san shi wallahi na san shi yana ji.
Ka dinga ji, ba an An ce mata wai ba sa ɗaukan, kana ma mata Mata ba sa ɗaukan, ba ɗaukan shawaran mata, kin gane?
Wallahi tallahi yana Yana ji.
To wannan macen dole zaka dinga jin shawaran ta, shawaran mace ko duk wanda bai jin shawaran mace wallahi na tare da matsala.
Kar ki biye masa.
Because shawaran mace shawara ne mai kyau.
Ina sake gaya miki, kar ki biye masa.
Sannan kuma ji Kar ka da addu'a ka zama mijin
Ina sake gaya miki, kar ki kuskura ki biye masa.
Hajiya.
Mijin hajiya.
Eh, ka zama din, ka zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamantakewan da suka yi da mata.
Eh,
Social media bala'i ce, na rantsa da girman Allah za a iya ƙwace maka.
Kina ji? Ba
Eh, Allah ya yi.
Wallahi za a iya ƙwace maka.
Kina jin mu ko? Mu da kanmu mu za mu zo mu abu. Ni dai na gaya miki ba mu so.
Kara wannan rawar da kika yi a jiya ɗin ku da na gani aka yi a jiya, wannan ya zama na ƙarshe da zaki yi a TikTok.
Yawwa, ya zama shine na farko, shine na ƙarshe.
To don ba TikTok kika zo yi ba.
Aure kika zo yi, auren sunnan manzon Allah Wallahi.
Don nan da muka ji labarin nan da muka ji labarin iyayenki, wallahi commissioner a garin da yake cewa wallahi gidan arziki yarinyar nan ta fito, gidan masu mutunci ta fito. Wallahi abin da Wallahi gidan arziki, gidan mutunci ta fito.
Sai ce gidan mutunci ta fito. Abin da nake so da ke ki ba mara da kunya.
Wallahi abin da aka gaya mana.
Duk wayannan yan lawahan.
Duk abin da zai yi, kina ji na?
Wayannan yan marasa amfani da
Duk abin da zai yi je yayi. In ya shigo gida ya tube wannan abin da ya yi a waje ya ajiye, ya shigo gida ki yi rayuwa, ki zama ki haifi ƴaƴa albarka, su yi boko, su yi islamiyya.
Wai da suke ce ba za su gani ba, sun gani an yi a idan su, ba su bari sun ba su son su gani ko to ba a yi a bayan su ba, a idan su aka yi.
Yawwa.
Saboda haka a ba mara ɗa kunya.
Dan Allah, ke ba TikTok ba ce ba.
Dan girman Allah G Fresh kai muke roƙo.
Yawa, mu ki ba mu yan fim. Mu ki ba mu yan fim, duk abin da za mu yi yan TikTok, abin da zai ya je yayi.
Muna roƙo ka riƙe ta amana.
Ke ba yan fim ba, ke ba yan TikTok ba. Dan Allah ki zaman aure, ki zama sunnan Yawa, ki zama aure ki, ki zama sunnan ki.
Yanzu ne ma faɗan kana dukan kaina.
Dan Allah ki kama mutunci. Shi fa zai ci gaba da samu. Duk abin da yake yi, ai hanya yake yi na samu, ya baki ci ya baki sha. To inda Allah ya kaddara cewa hanyar abincin shi kenan, amma ke ba ruwanki. Duk abin da zai kuma kake kuskura, dan Allah da Annabi, ki fito media ki ce wai ana zagin shi.
Ko an ce-
Ko ya shigo gida yana zage su, ma ki bi masa. Wallahi in yana zage, shiga daki ki kulle. In ya gama zage zage shi a social media ki fito. Duk abin da zai kika san cewa ba daidai ba ne ba, in kai shiga daki ki kulle.
Gaya mai gaskiya.
Kuma ki dinga gaya mai gaskiya. Na san shi wallahi na san shi yana ji.
Ka dinga ji, ba an An ce mata wai ba sa ɗaukan, kana ma mata Mata ba sa ɗaukan, ba ɗaukan shawaran mata, kin gane?
Wallahi tallahi yana ji. Yana ji.
To wannan macen dole zaka dinga jin shawaran ta, shawaran mace ko duk wanda bai jin shawaran mace wallahi na tare da matsala.
Kar ki biye masa.
Because shawaran mace shawara ne mai kyau.
Ina sake gaya miki, kar ki biye masa.
Sannan kuma ji Kar ka da addu'a ka zama mijin
Ina sake gaya miki, kar ki kuskura ki biye masa.
Hajiya.
Mijin hajiya.
Eh, ka zama din, ka Amma ke ba ruwan.
Eh,
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Daddy Lola ya tona asiri babban mutum wanda yake neman mata a shafukan sada zumunta da kuma har a kai su Abuja a basu iPhone 16 GLK da gida. Daddy Lola da ya bayyana yadda ake aikata wannan alfasha a manya-manyan biranenmu na Najeriya, inda ya bayyana cewa akwai abubuwan da kwata-kwata in ka ji su ma sai ka yi amai saboda tsananin muninsu. Daddy Lola da ya yi alawade da waɗannan manyan mutane da suke neman mata, suke yin abubuwan alfasha da tsafi da su domin su ƙara samun ɗaukaka saboda su samu abin duniya. Inda Daddy Lola ya yi kaca-kaca da waɗanda suke aikata waɗannan alfasha, inda ya kira ga al'umma da su tashi tsaye, sannan kuma ya ƙara bankaɗo asirin da ya kamata ya bankaɗo kan mutane kansu ya waye. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
A Bible an ce coming of the Antichrist. Quran an ce lokacin Majuju Majuju ko? To I think the time is here already, ya fara gabatuwa, ya fara karatuwa, amma mutane sun ƙi su gane. Wato ashe haka ake ba matan nan idan za a yi luwaɗi da su. Ke da ke da kuje ku zana kuke hiran inda ake muku in za a yi luwaɗi da ku. To zance fa an yi recording kuma zance ya shiga kunne na. Ku dai ji tsoron Allah. Kun gane ko? Ku dai ji tsoron Allah. Ashe abin da kuke yi kenan da gaske. Sai a dinga cewa a'a kaza, a'a kaza, a'a kaza. Ashe haka kuke yi da gaske. Wai akwai wani abin da ake wai sunan shi pompo. Ko? Dan ban saba sanin shi ba gaskiya. Allah kai ni shaida, a cikin wannan magana voice din ne na ji. Wai akwai wani abin da ake kiran shi wai pompo. Idan aka zo ma mace D&C, idan za a cire mata ciki, wai ana tura mata shi kamar da sabulu ne da menene, sai washing din shi, flushing din shi gabaki ɗaya ya fito da shi. To wai shi ake saka musu ta dubaran su, ta kashin su. Sai a wanke duk wata datti da wasu abubuwan da za a wanke, ana miki da an miki, wai kamar allura yake ne koya ne, ban san ya kamar nan abin yake ba, ni dai haka na ji dai. Wai shi ake saka miki ta dubaran ki, wai sai flushing komai da komai, duk wani datti na saka kashi da su menene, ana da an saka miki immediately ana barin wurin kashi da komai zai fita far, ya fita gabaki ɗaya, sai ki wanke ko ina kamun ki fita, saboda in an zo amfani da ke kar ya je garin yana cin ta kashin ki ya ci karo da kashi. Wai ku ci abin da ake yi fa. Wai dan menene duka ake wannan abin? To da aka ce ma sign of end time din, an ce lokaci zai zo ma da za ga irin wai in baka da, according to Bible an ce wai lokacin 666, in baka karɓa number 666 din ba, mutane sun ɗauka ko za su a manna muku number ne a goshi. Ba haka ba ne. Misali aka muku da inda rayuwa zai zo ya kasance, to rayuwar ya fara kasancewa yanzu. In kai ba dan iska ba ne, da kyar kake samu ka ci ka sha. Idan baka san da rayuwanka mai iblis ba, da kyar kake samu ka kai walwalan rayuwa. To dole ne ma sai kai walwalan rayuwa. Duk da haka har yanzu akwai wanda halak din suke ci, mutane ire-iren mu. Har yanzu muna fafutukan neman halak, ba mu daina ba, muna gwagwarmayan rayuwa, mu yi faɗi tashi. Saboda me? Saboda mun yarda da cewa Allah ya kafa, annabi ya kafu, kuma halak din da muke so mu ci. Dan Allah ku duba inda ake da 'ya'yanku. To su kuma mazan ya ake yin nasu? Ina so in ji labari. Su ma haka ake saka musu kenan, shi ma a wanke komai da komai, kashin ya fita kama ya amfani da su, kuma ta ya ake ai? Ina so in gane wannan abin. Wai ku ci fa sabaragen masifa da bala'i, kana so sai ka riƙe abin duniya, abin duniya ƙararriya, abin duniya ƙararriya. Duniyan nan wata dawama za mu yi a cikinta. Ke yanzu alƙawarcin ki a ce za a ci dubaran ki ne, kin san da cewa ba alheri ba ne. Tun da ana gaya muku da cewa wayannan mutanen nan amfani da destinies ɗinku suke yi, kuna ganin kamar wasa ne. Yau idan aka baki miliyan 100, wallahi tallahi na rantsa da girman Allah, ki cinye sa dan lokaci kaɗan. Wannan mutumin idan kika saki zaki kalle gefen shi, kare ma ya fi ki daraja a gaban sa. To duk wanda zaki bashi ta kashin ki ya ja har a tura miki wani abu wai famfo, wai abin da ake D&C da shi, wai ya miki flushing tukuna abu ta bayan ki. Ai ya gama masifa, ya gama zama masifa. Oh my God, what is this? What is happening? What a generation. Hey, kai matsiyaci ne. To a bar mu da tsiyan mu wallahi. With what is going on, ina ji wasu abubuwa, with what is going on, with this current situation, I feel like I would rather in ta fama ina gwagwarmayar rayuwan ko yaya ne zan in ina ban ci ba, a'a ban sha ba, eh masha Allah, Allah ne da ni, da a ce in sar da kaina ma devil, in je a ce ni ne wai an cusa wani abu saboda duka a tatse min hanjina dan saboda kar a je garin iya ne kashi ya fita. Ku duba irin rayuwar da kuka saka kanku, ku duba irin masifan da kuke ja mana a doron kasa. Kai kuma kai mai wani aikata wannan abin, saboda in an bin tabara abu ta mabi sau ko kai mai saka wannan abin a yi wannan abin a flush nan a fitar da shi a menene, kai zaka da kun yi alƙawari da cewa zaka dawoma a duniya ne? Ka lalata musu yar mutane.
Akan abin duniya ka tara arzikin, arzikin forever and ever ne zaka cinye su. Ku ba za ku ja mana dogon tsayuwa fara nan gobe kiyama. Ire-iren ku za ku ja mana dogon tsayuwa. Mu tsaya, mu tsaya, mu tsaya, mu tsaya, mu tsaya, mu tsaya, mu tsaya. Ya Allah, ya Allah, kai ne da mu. Ya Allah, kai ne da mu. Kai, Allah ya shirye ku. Haba tun ka daina wannan aikin ba, kai ma sai an ɗauke su an jaya wannan aikin alfashan da su. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tuna da cewa za ka iya mutuwa. Me aka baka akan wancan da ka tura ta na ƙarshe? Miliyan 5 ko ya tura maka da miliyan 5. To bawan Allah, ka ce matan suna Adamawa ko? To su zauna Adamawa inda suke, ita kuma zai iya kai ta gidan shi a Abuja ya duk abin da zai yi da ita. Bai fiye so ɗaya ko so biyu ko so uku ba, amma zai bi ta ta baya. Da kai da shi, Ubangiji Allah ya tsine muku albarka, Allah ya dagargaza rayuwar ku ba ku bar wannan aikin aika aikan da kuke yi ba. Kai kuma wanda ake aika maka su, ku kuma wanda kuke aikata wannan abin da 'yan mata an ku gansu kuke tura aje a ɗauko muku su a kawo musu wannan abin da ku jira fa, akwai ranar kin dillanci. Allah ya sa wata rana kuna kan aikata wannan alfashin, Allah ya ɗauki ranku a wurin in ga me za ku je ku.